Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 63. Lubuna ce ta fito daga ɗaki tana sanye da shadda doguwa dark blue da gilas ɗinta na ƙara mata ƙarfin gani, tana faɗin, "Anti, wai yau lafiya? Lafiyar Daddy kuwa? Bai fa tashi ba tun bayan dawowarsa daga sallah asuba." Hannu Zahira ta rufa tana faɗin, "Bari keje, yanzu na shiga na taya Amina haɗa breakfast ɗin. Na fito da niyyar zuwa taso sai babba ya fito da kuka. Babban kwabo ya ci zalinsa." Dariya Lubuna ce tana kallon Mai da Little da suka wani haɗe rai suna magana ƙasa ƙasa. Ƙarasawa ce tana faɗin, "Wallahi gwanda ya dinga dukan su. Yara ba sa ji, kamar masu amfani da inji haka suke ƙiriniya." Ta faɗa tana zama kusa da Mari ta rungume tana faɗin, "Sorry mommy ce ko, ku ƙyale ta kun ji." Ɗora kansa ya kan kafaɗa ta kafin ya ce, "Yawa mami na yasa nake son ki, mu gobe za mu koma gida mun gaji," ya faɗa yana kallon Little. Gyada kai ke kafin ta taso ita ma ta zauna kusa da Lubuna. Suka sa ta a tsakiya, kowanne ya ɗora kansa kan kafaɗarta. Fuskar su take shafiya tana faɗin, "Ku ƙyale ta. Za mu kai ƙararta wajen Daddy, in ya fito zai hukunta ta." Turo baki Little ce tana faɗin, "Tab mami, ai gwanda ki faɗawa takwarata. Daddy da baya son laifin mommy ko kaɗan." Dariya Lubuna ce tana ƙara rungume tana faɗin, "Ni kuma ba na son laifin ku ‘'ya'yana. So ku kwantar da hankalinku, babu mai ƙara matsa muku a cikin gidan nan." Tsaki Zahira ta da kan ta ce, "Ke kike biye musu, Allah ya raka taki gona. In ban da kun ƙarfi ina aka taɓa zaluntar ɗan gida kuna baki? Wallahi mun gaji, ku zo ku koma gidanku. ‘'Ya'yana su ma su samu sakewa." Waye ake kora haka? Suka ji an faɗa daga bayansu. Dukkanin suka waiwaya jin muryar daɗin su. Ma'azzam ne ya zama dattijo dan kimanin shekara 50 da ɗoriya. Abun mamaki kansa har ya fara farin gashi, yana sanye da bakar jallabiya da wani siririn gilas wanda ya ƙara wa fuskarsa kyau. Ya ƙara fari da manyantaka, amma kwarjinin shi yana nan. Da hanzari babba ya ƙarasa yana faɗin, "Daddy." Tatta shi Ma'azzam yana faɗin, "Na'am babba, ya kake?" Kwarar fuska ya kan ya ce, "Yaya ne ya duke ni," ya faɗa yana nuna Madu wanda ke zabga mai harara. Kallon Ma'azzam ya kafin ya ce, "Okay, da kai da momin ku ke faɗa ko? Me yasa ka cika saurin hannu ne? Da kai dama momin ku take faɗa." Lubuna ta ce, "Laifin da zaka gani ba za ka tambayi me ya mai ba kenan." Harara ya sakar mata kan ya ce, "Ba zan tambaya ba, uwar son kai. Ba kya son laifin yaran nan sam. Ko mamin yara ko me mai aishi babba ne sai ya ƙyale shi ya ci girma ko?" Little ce ta miƙe tana faɗin, "Wallahi Daddy, ai ko a komai sai ka nuna son kai kan duk abin da mommy ta ce a kai. Ku sha kurumin ku, goben nan za mu bar muku gidanku ko bro?" Yana kai ya alamun haka ne. Rige baki Ma'azan yana faɗin, "Yau na ga yaran zamani. Ni ma ido kuka samun ashe." Dariya Lubuna ta yi bata an karawa Ma'azan ya sakar mata rankwashi haka yana faɗin, "Ke kike ɗaure musu gindi suke wannan abun. To mu ma ba mu buƙatar ku. A gaida gida." Da kai Lubuna ta yi tana kafin a shaba wata ce, "Kai Daddy, gaban yayana za ka rankwashe ni?" Dariya Zahira ce kan ta ce, "Wallahi kuwa an kusa yin abun kunya." Ma'azan ne ce, "Ba kya jin magana ne shi yasa ne miki hakan. Dukan shari'a ko?" Kallon juna suka yi Maduko Mari da Little haɗa ido suka ce, "Daddy kenan," suka faɗa har da ɗage kafaɗa. Kallon su ya kan ya ce, "Daddy, me kuke nufi?" Dariya suka kan ce, "Daddy da mommy da mami. Sai Allah," suka faɗa har da tafawa. Dariya iyayen su kwashe kan Ma'azan ya ce, "Kun ga 'yan biyun nan akwai su da gulma." Little ce ta ce, "Ba wani gulma, Daddy, kullum ba kwa tsufa. Rayuwarku tana burge ni sosai Daddy, Allah ya bani miji wanda zai so ni kamar yadda kake son mommy da mami." Baki Zahira ta riƙe kanta ce, "La." Ma'azan ne ce, "Inye ummi na to amin," ya faɗa yana dariya.
Sun koyar da kai ce tana dariya kan ta ruga za ta shiga ɓangaren Ummi. Sai ga ta da 'yan ƙananan yara suka ci karo da Little, ta ce, "Ke lafiya kike gudu haka?" Ummi ce ta fito, wacce Allah sarki duniya da kaga fuskar ta dai bata canja ba, amma ta tsufa. Dan akalla za ta ba mu shekaru 70 baya. Gashin kanta ya koma fari, ya sha ma ɗan duka. Amma hutu da jin daɗi ya sa hasken fatar tana nan. Tafa take da yaran, kowanne yana riƙe da ita yana faɗin ummi kaza, ummi kaza. Allah sarki ummi, dama abin da take so kenan. To yau ga ma'azin ya tara mata ya'ya, kiriniya da hayaniya kuwa sai wanda ya gani. Zaira ce ta tattaro ta tana faɗin takwarar kike son aure ummi. Ummi ce ta kalli ta ce, yo me a ciki? Ina ce ke ma kina kamar ta aka yi miki aure ko? Sun koyar da kai Zahira ta yi a kafaɗan ma'azin, su ko sauran yaran suka saka dariya. Ummi ce ta riƙo hannun Little tana faɗin, zo mu je ɗaki na ki faɗa min wa kike so ta kwara. Ni da kaina za ni gidansu na tambayar miki izini wajen iyayensa. Dariya su Zahira suka saka, zaro ido Little ta yi kanta ce, kai ummi. Imana ummi ta katse ta tana jan hannunta. Yaran suka yi ɗu za su biyo su, Madi ya daka musu zawa. Mazan ne yara ya ji kafin ya ce, kai, kar ka firgita min 'ya'ya. Ku zo nan kun ji yayan daɗi. Bai san daraja haihuwa ba ne sai ya haifa. Wata rai kafin Zahira ta ce, bi bayan su. Dama ummi ai ta iya biye wa shirman ku kai da yar uwarka. Bai ko kalle su bai wuce yana faɗin, ko mun tafi ummi kawai da mami za mu yi misin. Sauran ku ya faɗa har da ɗage kafaɗa. Zaira ce ta ce, mu ma mun yafe walla, Allah ya raka taki gona. Yana kunkuni ya shige ɓangaren ummi wanda dama can suke wuni. In hayaniyar 'ya'yan momi ya dame su. Wani lokacin kuma ɗakin ummi ake tarewa duka yaran suna kiriniya. Aiko yaya Madu ya jan ido ya yi jan ido in an kiya kai hannu. Sakamakon ita Little Ummi babu ruwanta, tana da sanyi sosai. Da yake gabaki ɗaya yaran hutu suke. Mun tashi ta fito daga ɗaki tana faɗin, momi ina biskit ɗina da na ajiye a ɗaki ban gani ba. Ajiya karama ta karab ta ce, ya Mumtaz na ɗauka na cinye. Zaro ido ce kafin ta ce, wa ta ki ɗaukan mun? Abina, ke kika ajiye mun? Da sauri Zahira ta ce, a'a uwata ta kaina, rabu da ita, mu je ɗaki na baki wani, bana son kina shiga shirgin yaran nan. Kin san ke uwata ce. Dariya Lubuna ce kanta ce, ba wani son kai dai ake nuna mana kirikiri. Mazan ya ce, ke ma kya faɗa dai. Zaira ce ta ja hannun Mumtaz tana faɗin, i ɗin mutum da mamansa kuma sai abin ya zama saka ido, mu je mama ki karɓa, rabu da daɗi da mami yan adawa ne. Washe baki ce tana faɗin, shi yasa nake son ki momi. Da aka suka shige hannunsu sarƙe da na juna. Mumtaz kenan, Zahira tana matuƙar ƙaunarta, babu mai taɓa ta ya zauna lafiya. Saboda sunan mahaifiyarta Fadi da aka sa mata, take kiranta da Mumtaz. Bata jima ba ta fito, ta ce, to ba gashi na raba rigimar ba. Taɓe baki ma'azin kafin ya ce, next week za su tafi Zaria ga baki ɗayan yaran nan. Domin ni ma ina son na sake da matana gaskiya. Dukkanin su dariya suka yi kafin ya miƙe yana faɗin, matan nan za ku kashe ni da yunwa, yanzu fa 11 amma ba mu yi breakfast ba. Lubuna ce ta ce, kai ne ke jin yunwa amma tuni yaran nan sun sha complex tun safe. Ƙwaya ku mu je ku yi breakfast kafin a zo a yi wanka mu fita mu buga basketball. Ihu suka saka suna faɗin, yawwa muna son ki mamunmu, haka suke faɗa suna dariya. Da kallon wasan ya bi ta ta ƙarasa da su gaban makeken dining ɗin ta jama kowa kujera. Tana ƙoƙarin zuba musu. Zaira ce ta kwanto bisa jikinsa. Shi ya dawo da shi cikin hankalinsa kafin ta ce, kana kallon hidimin mamin yara ko? Murmushi yana riƙe ta yana faɗin, Lubuna ta kasance wata jigo ta rayuwar mu ni da ke Zaira. Ta ba mu gudunmuwa mai yawa duk tsawon zama da ita, wallah ba ta taɓa ɓata min rai ba ko nuna wani damuwa da kishi akan irin sanda nake miki. Kuma ko daidai da rana ɗaya ba ta taɓa saɓa min da gangan ba. Kullum cikin yi min biyayya da ke. To.
To in zuciyata bata girmama alherinta ta saka mata ba, nake ka ban mata adalci ba. Ɗagowa Zahira ce ta kalle tana murmushi ta ce sosai ma. Ai in baka so ma min yara ba, yaya kayi butulci Allah kuwa. Dan zai yana faɗin ina son ta sosai Mahira, tunda na fahimci tana son a bayyana mata so, ni kuma ni alƙawarin bayyana mata shi a koda yaushe. Ina son ku dukkan ku mata na na duniya da na aljanna. Ya faɗa yana rungume Zahira. Jiya ya rungume ta baya ana dariya. Lubuna ce tun da take tsaye tana jin su. Ta zo cewa su zo su yi breakfast sai ta iske suna magana. Zahira ce ya ce mata inkiya da ido da ta yi shiru kar ta yi magana sai ya kai aya. Dukkanin suka haɗa baki wajen faɗin mu ma muna matuƙar son ka. Gwarzon mijinmu kuma abin alfaharinmu, suka faɗa suna dariya. Biyo da Lubuna ne yana kallon su kafin ya ce kai gaskiya Allah na sona. Duka mata na kyawawa ne. Su ma suka ce mu ma Allah na son mu don mijinmu ɗaya tamkar da dubu ne cikin maza. Dariya take kan ya shafa kansa yana faɗin to dukkan mu mun gode wa Allah da ya mallaka mana juna. Fadawa jikin suka suna faɗin a tare alhamdulillahi. Tafi suka ji daga bayan suna waza suka ga dukkan yaran su ne. Little da Madini a gaba har da Ummi tana tsaye. Ƙwalla ta ciko mata ido. Madini ya ce, "Oya dukkaninmu mu ce alhamdulillahi." Ai kuwa suka haɗa baki ga baki ɗaya suna faɗin alhamdulillahi. To ni ma suna ce alhamdulillahi. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Uwar Mijina. Da fatan kurakuran da muka yi a ciki Allah ya yafe mana. Saƙon kuma da yake cikin littafin Allah ya sa ya isa ga inda ake son isar da shi. Nake samu kamar ko da yaushe mama da nake muku fatan alkhairi. Da fatan Allah ya sake sada mu a lokaci na gaba.